Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A maimakon tambayoyi, akwai wata hadisa da ta faru a wannan gari namu na Kano, wata barna da wani shehin ɗariƙa ya yi, wanda za mu maida masa da amsa akan abin da ya yi. Amma na amsa ce ta gaggawa, akwai zaunanniyar lecture ko lakcoci, series of lectures da za a yi akan wannan ƙadiyya ɗin. Kafin na faɗi abin da zan faɗa, ina so na shaida wa duniya cewa muna cike da baƙin ciki ƙwarai da nuna damuwa da rashin amintuwa da rashin yadda da abin da wannan shehin ɗariƙa ya yi. Kuma muna gaya wa duniya, wannan mutumin neman sata da hankali da kawo fitina da hargitsi a cikin al'umma annabi. Kuma ya kamata waɗanda suke masu ruwa da tsaki da ji da faɗa a cikin ƙungiyar tasa su yi masa nasiha, su gaya masa gaskiya, kuma ya riƙe dattijantakansa in akwai sauran dattakun a tattare da shi. Maimaita irin wannan abu, ci gaba da aikata irin wannan abubuwa, ba abin da za su haifar a cikin al'umma illa fitina da rashin zaman lafiya, kuma zai cutar da masu tasowa ƙanana sama da yadda zai cutar da waɗanda suke masu shekaru da yawa. Zan kunna mana abin da ya faɗa, ku ji ku kuma gani da sauti da hoto da hotonsa, kuma ku ga waye ne shi. Dan saboda duniya ta ji me ta faɗa, ta ji me ya faɗa, ta ji mu kuma ta'aliƙin da muka yi da kuma da za mu yi nan gaba. Wala muna lale maraba da a zauna lafiya. Mu mun fahimci cewa da'awa tafiyarta da ci gabanta shine da zaman lafiya, ba da hayaniya da rudu ba. Amma duk lokacin da wani ya zo da shakiyanci ko shedanci, to ya kamata a nuna masa abin da ya zo da shi ba daidai ba ne. Kuma watakila ko wanda suke tare da shi ba za su gaya masa ba, amma in ya jiyo daga nesa, wala Allah zai ɗan ɗauki izina ya hankalta ya kuma gane. Magana ce akan abubuwan da suke faruwa. Ya ɗauko sunan Malam Ja'far ya faɗe shi da kalmomi marasa kyau mafiya muni. Sheikh Ja'far rahimahullah, wanda ya riga ya rasu ya bar duniya, at least inda kara da mutunci, mutumin da ya mutu kan ai ya kamata ka sauƙaƙa masa ko dan alfarmar iyalinsa da almajiransa. Akwai abubuwa da aka yi na rashin kyautawa marasa kyau da yawa daga wasu mamata, wala muna ɗauke kai ba ma faɗa, saboda wani ya riga ya rasu shikenan, kuma wannan shine kamala da mutunci. Amma wannan shehi malami da yake anguwar Arzai a nan garin Kano bai lura da wannan ba, bai amfani da dattakunsa ba, bai amfani da furfurarsa da shekarunsa ba, ya faɗi magana wacce take ƙarya ce kuma ba daidai ba, kuma tare da cin mutunci da cin zarafi da ta'addanci a ciki. Allah wajen wannan magana tashi, kuma muna shaida masa cewa za mu ɗauki mataki, ba za mu bari ba, za mu ɗau matakin da ya dace, ba na rashin hankali ba, na hukuma, tunda dai har yanzu akwai hukuma. In kuma hukumar ta ce babu hukuma, to sai kaga sai a gaya mana in babu hukuma.
Muka ji Jafar yana cewa ba za a zauna lafiya a ƙasar nan ba sai an yi.
Bayan daɗa maimaitawa ku ji dan inda ya faɗi sunan shi. Ga hoton nan.
Muka ji Jafar yana cewa ba za a zauna lafiya a ƙasar nan ba sai an yi yaƙe-yaƙe, sai an yi kashe-kashe. Kuma ya fito ya yi jagorancin ɗalibansa a Maiduguri,
Ga hoton shi nan, ga rigarsa da hula bulu, hula da riga fara shadda da bulu aiki. Malami ne na shehunan ɗariƙa a yanzu a unguwar Arzai, wanda ya wannan bayani. Abinda yake cewa, kamar yadda ya faɗa zan faɗa don wanda suke nesa ba su ji ba. A Jafar, kamar yadda ya ce Jafar ya yi kira ya ce za a yi yaƙe-yaƙe a ƙasar nan, za a yi kashe-kashe, za a zubar da jini. Don haka ya tattara 'yan uwansa 'yan Boko Haram a Maiduguri suka yi ta kashe mutane, ya yi jagoranci na kashe mutane a cikin yaƙin Boko Haram da aka yi a Maiduguri. Ya ce da shi da almajiransa. Ya ce kuma duk mai hankali ya san cewa ba mugun mutum, mugu da wannan kalmar, mugu irin Jafar da ya jawo mutane kashe-kashe, suke ta kashe mutane da shi da mabiyansa da masoyansa da sauran abubuwan da ya faɗa. Allah shirya da shi. To, abin da nake faɗa shine, da dukkan girmamawa da mutuntawa, wannan bai zama dattijan arziki ba, bai zama dattijan kirki ba, kuma bai kamata ya zama layin cikin malamai ba. Duk al'umman da wannan ne malaminta, in dai irin wannan mutanen su ne malamanka, to akwai haɗari a cikin tafiyarka. Ai ko akwai gaba da kiyayya, ai mutum yana nuna dattaku lokacin da zai faɗi magana. Ai at least ka yi waƙa'iyya a cikin maganarka, ma'ana ka faɗi abin da yake haka yake, kuma ka yi amfani da lafazi na ƙwarai. Yanzu Sheikh Jafar ɗin ya rasu, Allah ya ɗauki ran shi, yanzu baya nan, yana kabari. Amma ya kamata malamin ne ya sani cewa malam yana da 'ya'ya wanda suna da dama su bi hakkin ubansu, yana da almajirai suna da dama su bi hakkin malaminsu, yana da mabiya a ƙasar nan ba za su iya lissafuwa ba, cikin jami'an tsaro, cikin 'yan siyasa, cikin 'yan sanda, cikin sojoji, cikin immigration, cikin malamai na addini, cikin ƙasar waje da gida Najeriya gaba ɗaya. So abin da nake faɗa shine, kafin mu zo mu yi bayani da za mu yi yalwatacce, abin da wannan shehin malami na Arzi yake faɗa ƙarya yake, kuma maƙaryaci ne, kuma maganar da ya faɗa ba daidai ba ne. Amma kafin a je ko ina, min babil insaf wal adl, muna ba shawara durkusawa da ba gajiyawa ba ne, wato ya je ya warware wannan magana, ya gaya mutane cewa abin da ya faɗa ba haka ba ne. Saboda barin wannan sautin ya ta zama yanzu yana yawo a duniya da hotonka, kuma kai ka faɗi wannan, kuma duniya tana ta la'anta ka, tana tsine maka albarka akan wannan abun, bai da daɗi. Yanzu ka je ƙarƙashin comment ɗin wannan abin da ya yi, ka ga irin maganganu marasa daɗi wanda ba za mu iya hakaito su ba. Da haka abin da ya faɗa ba haka ba ne, ƙarya yake yi. Malam Jafar ba ɗan Boko Haram ba ne, ƙarya yake yi. Malam Jafar ba shi ya jagorancin yaƙin Boko Haram ba, kuma duniya ta san waye shugaban Boko Haram, waye jagorantar Boko Haram, waye kaza, waye kaza da sauransu. Kuma an san mawkifinsa, matsayinsa da irin gudunmuwar da ya bayar akan wannan ƙungiya. In fact, kusan duk Najeriya gaba ɗaya a sanin mu a lokacinsa ba mutumin da ya fito ƙarara a ɗanyartakan abin, ya fito ya nuna barrantansa ga wannan abu, ya nuna ba daidai ba ne in ba shi ba. Amma ka duba wannan tsohon abin da ya masa shaida a kai. Kuma alhamdulillah, Malam Jafar ya muku cikin da ba za ku haife shi ba. Sheikh Jafar ya ba tarihi a Najeriya, a duniya gaba ɗaya. Duk duniya yau inda ka je duniyar ilimi ka ce Sheikh Jafar, ko Larabawa ne, sai ku ci sai ku yana cewa wanda aka kashe shi a masallaci yana sallah. Yanzu in ban da gajeren tunani ba, da ƙarancin lissafi ba, da tsabar ƙiyayya da gaba da sunna da da'awar sunna ba, yanzu mutumin da aka kashe shi yana sallar asubahi ranar Juma'a a sahu, aka harbe shi yana sujjada, bai faɗaga ya gudu ba ma, yana sujjadan nan ana harbinsa yana ambatan Allah, haka suka kashe shi. Mu muka yi masa wanka da harbi a nan ƙarƙashin hamatarsa, da harbi a nan gefensa, da harbi a gadon bayansa. Bai fata shi ya mai da kai ya gudu ya ce bari ya je tsawo na biyu ba ma.
A nan jini ya tsiyaye masa ya faɗi, kafin a gama ɗaukansa ya mutu, yana kalmar shahada. Yanzu wannan kaɗai bai ishi wannan bawan Allah walittaka ba da matsayi da ya kamata wani ya kame bakinsa a kan shi. Ka buɗe baki ga mutumin da ya irin wannan mutuwa ka ce wai mugu, ka ce masa mugu. Wannan wace irin gaba ce wannan? Wannan wace irin ƙiyayya ce wannan? Wannan wace irin magana ne haka na rashin hankali? Me ya maka? Ai shi kan ya riga ya mutu, ka zo ka buga da rayayyu mana. Ga rayayyu suna raye suna ta bugawa, ka gagarar yadda za ka yi da su. Sai wanda ya mutu yana kwance a kabari, ya haddace Qur'ani, ya haddatar kaifa me kai a arzai, me kai ga ya mana abin da kai a arzai, in banda irin wannan tsiyar da ka shuka wa mutane ba, me kai zagin mutane? Ai an daina wa'azi da zagin mutane da kiran sunan mutum a zage shi a ci mutuncinsa, an daina. Yanzu ilimi ake bayarwa, yanzu littafi ake buɗe a yi karatu sosai, a yi bayani, duniya ta ji. Yanzu abin da ake yi kenan, ba hauka ba. Wannan rashin hankali ne. Kuma ka baɗin abin da yake ba haka ba. Ko yaro ƙarami ya san waye jagoranci Boko Haram a Najeriya, ko yaro ƙarami kuma ya san su waye. Alhamdulillah ya bar almajirai. Cikin taimakon da Allah ya Malam Jafar da awarsa ya bar almajirai suna nan da yawa. Ni da nake ma magana almajirinsa ne na gindinsa, kamar yadda ka san ɗan kaza a hannun uwarsa. Shi ya karantar da mu, shi ya mana tarbiyya, shi ya mana komai da komai na ilimi. Kuma ga munan muna yi, muna ta buga, kuma ka rasa yadda za ka yi da mu. Irina irina suna nan barkace, da wanda suka fi ni, da abokanansa, da wanda suke sama da shi, da wanda suke ƙasa da shi, da 'ya'yansa ma masu tasowa, da jikoki ma. Kai mai kabari? Hatta waɗanda suke ba sa tare da shi a cikin da'awa, wanda ba a da'awarsa suke ba, irin Sheikh Dahiru Bauchi, ya yi bayani na adalci, muna girmama shi saboda wannan abin da ya faɗa na gaskiya. Ya ce Jafar ya san Ƙur'ani, ya san tafsiri, amma wannan bai zai hana ya faɗi ra'ayinsa akan abu nan ba. Duk maganganun da Sheikh Dahiru Bauchi zai ba zai irin wani abin da wannan mutum ya yi ba. Da haka muke tsare masa girmansa da mutuncinsa a iya inda ya tsaya. Da haka in wani ya tsallaka ya shiga wani abu, to shi ma ko zai ga abin da baya so. Kuma ka jawo mabiyanka damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai. Wallahi ina shaida maka malam, sunna ta fi ƙarfin ka mata wannan cin kashi nan a Najeriya. Wallahi ba kai zama ƙarya kake wallahi. Wallahi tallahi. Kuma akan wannan da'awar da kake gani, wallahi a shirye muke mu mutu wallahi. Wallahi ina shaida maka. Da haka zaman lafiya shine ka faɗi gaskiya. In aya ka jawo da hadisi na ilimi, ba wanda zai zo ya zage ka ya ce kaza, sai mu ma mu shiga mu duba ayoyinmu da hadisanmu sai mu yi bayani. Amma tun da ya kai ga tsallakawa ka kira sunan mutum ya mutu yana kwance a kabari, ka ce da shi mugu, kuma ka haɗa shi da wani abu wato wanda ba haka yake ba, wannan ba daidai ba ne. Allah wadaran wannan magana. Ko muna kira ga ƙungiyarsa gaba ɗaya da sauran malaman da suke masu insafi, akwai wanda muna mutunci sosai da su, muna mutum, muna mitin, muna zama, muna tattaunawa da komai da komai, abubuwa na ci gaban ƙasa. Yanzu shi a cikin maganganun su cewa haɗin kan ma da aka shirya za a yi, mun daina, mun fita, ba ma ciki. Ka ji shirme. Haɗin kan da aka ce a zo a haɗu, ai dan a taimaki al'umma ne, a taimaki ƙasa. Yanzu kana gaya mabiyanka kai baka so ka haɗa kai da kowa dan a kawo zaman lafiya a ƙasa da kwanciyar hankali. Abin da kake nunawa kenan. Mu ko yau ko gobe in ta tashi a zo a haɗu da kowaye, in dan a ba da zaman lafiya ne a ƙasa da kwanciyar hankali, a shirye muke. Kowa da aƙidarsa, amma mu zauna mu ba da shawara. Akwai abin da mun yi tarayya akai dole, ƙasar mu ɗaya, garin mu ɗaya, al'ummar mu ɗaya, kaza ɗin mu ɗaya. Amma ka ce wai tarayyar da aka ce ba za a sake ba, an fita kaza kaza da sauransu. To in ka fita sai me? Dan kai ka fita kai ɗaya ko ku biyu ko uku uku, sai ya hana Kano zaman lafiya? Sai ya hana Najeriya zaman lafiya? To wannan magana ce tabba mai ilimi ba. Wato akwai mutanen da in suka hau kan speaker nan suka riƙe ta, komi faɗa suke yi, saboda suna jin sautin su yana fita, sai mutum ya faɗi duk abin da ya ga dama, wanda ba daidai ba ne. Akwai shekaru, akwai girma, akwai dattako. Wallahi ko mu da muke yan yara yara matasa da mu kai haka ba, wallahi wasu maganganun wallahi ba za mu iya faɗan su ba. Wallahi wasu maganganun in da mun faɗe su yanzu, wallahi sai muga bai kamata a shekarun mun faɗe su ba wallahi. Ballantana kai da ba bakin gemu ko ɗaya a habarka, duk farfara ce. Sa'a makulta wallahi. Wani abin da ka faɗa ba haka ba ne ba. Za mu yi bayani akan wane ne Malam Jafar, saboda yara ma masu tasowa su san shi gaba ɗayansu. Za mu yi bayani akan rayuwarsa daga farko har ƙarshe da ikon Allah, da irin gudunmuwar da ya bayar, sai kuma ka kwatanta kai mai kai.
Me ka bayar, me kai? Shi alƙali ya shahara, ko ba komai mafi karanci ka ce ya iya tafsirin Qur'ani. Ko makiyinsa ne je yana fassara Qur'ani, wallahi sai ya tsaya. Wallahi mun sani akwai gidajen shehunai bila adadin barkatai a ƙasar nan da billahi azimu tafsirin Malam Ja'far suke ji. Akwai waɗanda suna faɗa da shi, amma matansu kuma wallahi mu suke yi wa waya, mu tura musu kasassunan malam ɗin, wallahi su saurara. Wallahi a cikin 'ya'yanku malam, kai da kake zagin mutane, wallahi wallahi a cikin 'ya'yanku, wallahi muna da 'ya'yanku suna saka kayansu na gida su fito waje su sa hijabi su zo makarantunmu mu koya musu Qur'ani da hadisi. Wallahi akwai su. In na ga dama sai in fasa kwai in fada dan dai kawai saboda martabar su. Sun yadda ba akan daidai kuke ba. Wallahi makarantunmu suke karatu. Sai yarinya ta fito da gyale ta a anti za a fita ne, Allah kiyaye hanya, ashe makarantar mu ta taho. Ta zo a koya mata sunna. Akwai ƴaƴanku maza da suna zuwa majalisanmu da lakcocinmu, suna turo mana wayoyi, suna hira da mu, suna cewa mu ƴaƴan gidan wane mun yarda da ku, muna son ku, muna ƙaunar da awarku. Kai kuma kana nan kana ta maganganu na rashin dattaku. Malam Jafar wanda yake neman mutunci a ƙasar nan ai sai kare mai daraja. Ka bar yara ƙananan karnuka su je su yi ta yi, ba kimar ka ba ne wallahi malam. Wallahi ka fi ƙarfin wannan, wallahi ko akan ba daidai kake ba, amma ba kimar ka ba ne kai wannan maganganu. Magana taimuni ba ta daidai ba. To bari in faro da bayani abin da duniya ta shaida. Jami'ar Bayero ɗaya ne daga cikin manya-manyan jami'o'i a duniya, ba wai Afirka kaɗai ba. Duk duniya idan kai browsing zaka ji an ce ma Bayero University Kano. Wannan littafin gashi nan da nauyi, ka gan shi nan? Gashi a hannuna. Yana da shafuffuka kusan 400 da wajen 31, 431, 432. Kun gan shi nan? Wanda aka sa Insurgency and the Phenomenon of Boko Haram. Ga littafin. Wannan conference ne na duk duniya. Malamai aka gayyata duk duniya. Ka ji duk duniya ko? Duk duka international conference wanda Jami'ar Bayero ta shirya shi don fidda zare da abawa, a yi bayanin menene wannan ƙungiya, suwaye ke cikinta, suwaye ke taimakonta, me ta yi, me ta yi, me ta yi, me gwamnati ta yi, me shawarwari da ake bayarwa. Gashi nan littafi ne duk duniya, gashi nan yanzu yana yawo, yana nan a cikin intanet. Duk wanda zai browse ya bincike akan harkar wannan ƙungiya, wannan littafi yake dubawa, wanda Center for Islamic Civilization and Interfaith Dialogue ta shirya, Bayero University Kano. Ga littafin a yanzu haka in ka shiga Jami'ar Bayero ana sayar shi. Ga hoton bajin Bayero, ga hoton Vice Chancellor, wannan a gida office din Vice Chancellor, sabon office din Vice Chancellor gashi. Wannan gaba ɗaya duk wanda yake neman bayani akan wannan na ilimi, ba na shirbici da hauka da rashin hankali da dabbanci ba, wannan littafin zai koma da sauran rubuce-rubuce da malamai suka yi a duniya duka akan wannan. Gashi ne suka ce Boko Haram. Kaga wannan su ne intelligent masu ilimi da suka yi bincike. Ba da dama aka yi watanni aka ba, aka ce duk wanda yake da wata masaniya akan wannan ƙungiyar da suwa suka yi ta, suwa suke taimakonta, wa suka yi kaza da sauransu, to ya zo ba da gudunmawa. Ya yi presenting a gabanmu aka yi wannan abu, mun halatta mun je, aka yi gyare-gyare, aka yada shi. Yanzu haka yana nan a intanet, gashi nan, gashi an buga shi ana sai da shi. To sai gashi a cikin wannan littafi da yawa daga cikin rubuce-rubucen da suka yi, sun yi rubutu akan tushen ƙungiyar da asalinta da komai da komai nata, ga content ɗin da sunan profesoshi da dakcoci da malaman jami'a da malamai na addini masu da'awa, sa'anninka da irinka da yake kai baka da abin da zaka sa, ba mu ji naka rubutun a nan ba. Ai ni da na ji wannan zaƙin bakin naka da surutun, na ɗauka zan ga fefar ka a nan ta tabbatar da wannan abin da ka faɗa. Ka gaya wa ilimi a duniya, ka faɗe shi a ilimi ba da hayaniya ba, sai ka faɗe shi a rubuce gashi a nan, a nan ake nuna cewa an isa a wannan littafin. Amma ba sunanka arzai a ciki, babu. Da haka tunda kana gaya wa duniya cewa ga abin da ya faru, ai sai ka zo kai proving da ilimi. Kuma har yanzu muna jiran ka, sai ka zo ka yi bayani. Ai daman gwamnati tana neman suwa suka san wa yake yi wannan ƙungiyar, suwaye masu binta, masu taimaka mata. Tunda ka fito ka yi bayani dalla dalla, to a kira ka ka je ka musu bayani dalla dalla insha Allah ta'ala. Kafin kuma ka zo ka tabbatar da abin da ka faɗa, sai ka tabbatar. Sai ka tabbatar da wannan bayanin da kai, ko kuma ka zo ka nemi afuwa. Shikenan. Wal afu inda kiramin nasi ma'mulu. Ku buɗe a gaggauce ba tare da ɓata lokaci ba. A cikin wannan makala Wannan makala da aka yi, a je shafi na 111, akwai rubutun Dr. Ismail Hashim Abubakar, wanda rubutu ne mai kyau, ya yi shi akan Muslim Scholars Response to Boko Haram Insurgency, a special reference to a Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria. Ma'anar abin topic din shine wato mai da martanin malaman musulunci, Muslim Scholars Response, mai da martani na malaman musulunci akan harkar Boko Haram, mai da martani da suka yi. Yayi ta irgo malamai, yayi ta abin, ya ce zan buga misali da malami guda ɗaya, Albanin Zaria, Allah ya masa rahama. Yayi ta kawo maganganun shi, yayi ta bugawa. Wannan malami yana Department of Arabic and Islamic Studies, Federal University Gusau. Ga email ɗinsa, ga lambar wayarsa, ga rubutun yana nan a gabana, in kana so ka zo a baka. Misali na biyu kacal da zan rubuta, idan baka jin Turanci to akwai kuma na Larabci, wanda shi ma aka yi aka faɗa wa duniya ta ji kuma ta yadda har ta buga shi a makala. Makalar sunanta Sheikh Ja'far Mahmud Adam wa mawqifuhu min jama'ati Boko Haram, wanda Dr. Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo ya rubuta. Kuma alhamdulillahi almajirin malami ya bibici maganganunsa, ya fito ya gabatar da shi a duniya, kowa ya ji. Muka jira, muka jira, wa zai karyata? Babu. Yanzu gashi an buga shi a takarda, a journal, a makala, duk duniya tana yawo. Yanzu shine wannan rubutun fa shine duniya ta yadda da shi, take amfani da shi. Ban ba lokaci da na gaya muku wajen malamai sama da guda barkace, professors, lecturers a jami'o'i da suka ba da makalunsu da hujjoji da bayanai akan wannan ƙungiya da kuma abin da ta tafi a kai. Tuntunin duniyar ilimi ta yi nisa, ta barka arziki, kana tsugune kana faɗin maganganun da ba haka suke ba. Da ya kamata maganganun da ka faɗa da gaske ne, kana so ka ga duniya gaskiya, mu ganta a cikin makalar nan. Har yanzu za ka yi zuwa ka ga jami'ar Bayero ka ce kin yi kuskure, muna da wani bayanan da baki sani ba. Sai gashi contrary to what abin da ka faɗa, saɓanin abin da ka faɗa shine yau a cikin wannan rubutu, wanda ban yi maka magana akan almajiransa, ɗalibai, yan uwa mata, gwamnati da waye da waye da sauransu ba. Gabar magana ta biyu shine ya kamata mu gaya wa duniya wato matsayin Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da wannan ƙungiya da aka danganta shi da ita, aka zage shi kuma aka ce da shi mugu. La ilaha illallah. Mutumin da ya mutu yana kalmar shahada, yana la ilaha illallah, mutumin da ya mutu a masallaci, mutumin da ya mutu ranar Juma'a, ka ce masa wannan kalmar da iyayensa da iyayensa da ƴan uwansa danginsa, an ka je kiyama kana da wannan furfura, me zaka ce wa Allah? Ina ga mun maka adalci da muka ce ka tuba wallahi. Na farko shine daidai da rana ɗaya a ɗauki wannan abin da na faɗa a yaɗa shi a duniya. A matsayina na almajiri na Malam Jafar, yana da hakki a kaina, almajirinsa ne, ubana ne shi, mentona ne shi. Ni ban san me zan ci akan Malam Jafar ba tsakanina da shi da sauran 'yan uwana. Da ka mu ya kamata mu fito mu yi bayani. Wannan bayanin fa na bayan karatu ne, yanzu fa tambayoyi ne ake amsawa, akwai sauran bayanai masu zuwa. Daidai da rana ɗaya, babu wata rana ƙwaya ɗaya da Sheikh Jafar rahimahullah ya ba da goyon baya ga wannan aƙida ko wannan ra'ayi. Mu ba mu san shi ba a matsayinmu da muke zaune tare da shi dare da rana, ba mu taɓa gani ba, bai kuma taɓa gaya mana ba. Bal Sheikh Jafar yana cikin mutanen farko da suka fada mai da martani akan wannan ƙungiya, wadda ita kanta ƙungiyar ita ta shaida shi ya fara mata katsalan da ya mata ya magana akan tafiyar ta, kuma suka ja masa kunne. Shi ya bayani akan hadarin wannan tafiya. Wallahi a Najeriya karab kacab shine mutum na farko da ya fara fahimtar mutanen nan, kuma ya musu bayani, ya yi wa al'umma bayani ga yanda suke. Kuma abun mamaki, lokacin da wannan wuta take ci a ƙasar nan fa, abun mamaki da bayanin da wannan malami yake yi, kasussukan Malam Jafar fa mu mun sani a nan Kano fa, da duk masu da ƙasar fa sun sani, su Ali Alhaji Ali Sautul Qur'an yana nan bai mutu ba fa, da sauran 'yan ƙofar Wambai da suke buga ƙasar fa sun sani fa, gwamnati fa ta sa sojoji suka sa aka yi ta buga musu kasussukan Sheikh Jafar Mahmud Adam da raddudduka da miyar akan waɗannan mutane, aka yi ta rabawa a hanya, aka yi ta rabawa a garurruka. Soja da kansa yake raba kasussukan Malam Jafar na mai da bayani da martani akan wannan. Wallahi a Kano nan Zan iya tunawa gidajen rediyo barkate da aka ɗauki wannan sautin aka yi ta sawa ana maimaitawa ra'ayin malam, bayanin malam, saboda a ji abin da malam ya faɗa akan wannan ƙungiya. Amma wannan dattijo, subhanallah, kamar baya raye aka yi wannan abu. Yaya mutum zai zo ya rinka faɗin wannan magana da zai bayyana tsiraicinsa? Allah ya rufa maka asiri, ka tona kanka asiri. Yaya mutum zai buɗe baki yana wannan? Gidajen rediyo Kano kawai sun isa su ba da martani da shaida. A yau wallahi gobe mun ga dama za mu sa gidajen rediyo nan su fito da bayanan da aka yi, gwamnati ta biya su kuɗi aka yi ta sawa ana yaɗawa cewa ga bayanin malam, bayanin wani babban malami a ƙasar nan. Kai a lokacin ba mu ji naka harshen ba, kana nan da furfurarka, mu ba mu ji kai bayanin ba. Sai yanzu zaka zo bayan mutumin nan ya rasu ya kwanta yana kabarinsa, ko baka neman masa gafara ba ka yi shiru. Amma ka buɗe baki ka ce mugu, ka ce wai shi ne jagora, wai shi ya jagoranci, wai shi da almajiransa. Ka ji to mu ne fa almajiran, me yasa ba a kama mu ba? Wallahi tallahi ba zai a irga almajirin man Jafar ɗaya biyu uku ba ma ciki ba, bai zai to mu ne. To gwamnati manta ta bata kama mu ba. Wannan kaɗai yana nuna cewa wannan magana akwai rashin hankali da dabbanci a ciki. Malam Jafar ya faɗa wannan da sautinsa muka ji yana faɗa. Ya ce na zauna da ni da wasu ɗaliban ilimi da suke kan wannan fahimta da shugaban tafiyar tasu Muhammad Yusuf. Ya ce wallahi mun zauna da shi, na ce ka faɗi dukkan hujjojin da ka dogara da su akan haramta ilimin boko a wannan zamani. Ya ce ya fito ya min bayani duka gabaki ɗaya. Na ce na bi wannan hujjoji nasa cikin nutsuwa, na warware masa komai, ne mai ta'aliki. Ya ce ya yadda. Na ce ka gamsu? Ya ce ya gamsu. Na ce to ka je ka koma ka gaya mabiyanka cewa ka yi kuskuren fahimta. Ya ce amma da ya koma sai ya gaya musu wani abu daban ba wanda na gaya musu ba. Wannan yana nan Malam Jafar ya faɗa, Allah ya masa rahama. Wannan aje yana nan a cikin kaset ɗinsa ya faɗa. Akwai inda ya faɗa za ku ji Malam Jafar yana cewa wallahi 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 azim na zauna da Muhammad Yusuf a wuri guda, ya zo wurina inda na sauka a Maiduguri, Damboa Road, a gidan Alhaji Muhammad Indimi, a inda nake yadda yake sauke baƙinsa. Ya ce muka zauna muka yi munakasha da shi akan wannan fatawa da yake bayarwa. Na gamsar da shi, na masa bayani cewa ya yadda cewa kuskure yake kai. Ya ce to tsani da ni da kai yau fa Allah ne na ukunmu, ya gaya masa. Ya ce ka tabbatar ka yi kuskure, to ka je ka yi wa mutane bayani na cewa abin da kake kai kuskure ne, kuma wannan fatawa abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Ya ce wallahi mun yi wannan da shi, kuma kowa ya sani, ya faɗa a kasa duk duniya ta ji. Yanzu mai aƙidar wannan shine za a ce ya zo ya zauna da shi ya yi faɗa ya ce kar a yi. Yana da aƙidar? Ya ce sannan na sake zaunawa da shi, da ni da Sheikh Abdul Wahab, Imam Ali Sunna wal Jama'a. Malam Abdul Wahab malamin mu ne, uban mu ne, yana nan a raye fa bai mutu ba. Malam Abdul Wahab ɗin nan yana nan, da shi da Sheikh Ja'far suka zauna da shi da Muhammad Yusuf suka kira shi. Wanda wannan gudunmuwar da malaman sunna suka bayar ya kamata gwamnati ta yaba musu ma, ta ce sun ba da gudunmuwa ma wajen rage wannan yaduwar abin, tunda su da ilimi suka yi ƙoƙarin su gamsar da shi. Malam Abdul Wahab ɗin nan yana nan a raye bai mutu ba. Da shi aka zauna aka yi ƙoƙarin a yi masa bayani a Maiduguri, lokacin ya kai wa malam ziyara, a lokacin ya je tafsiri. Ya ce muka yi masa bayani irin abin da na faɗa muka gaya masa. Ya ce ban gajiya ba, na sake zama da shi zama na uku tare da abokina Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Ya ce a lokacin yana karatu a jami'ar Madina bai gama ba. Na kira shi ya zo muka zauna da ni da shi, su uku suka zauna. Ya ce muka gamsar da shi, muka yi masa bayani cewa wannan abin ba daidai ba ne, zai jawo mutane matsala a cikin rayuwarsu. Wannan abin malam duk yana nan rubuce a cikin wannan fefofi na conference da malaman duniya suka rubuta malam. Allah ya rufa mana asiri, alhamdulillah. In wani ya zo ya zage mu ko ya ci mutuncin ko ya zage malamin, alhamdulillah, kuma duniyar ilimi kuma ta karyata shi. Abu na huɗu, ya ce Malam Jafar alhamdulillah ya yi ta bayani dalla dalla filla filla dare da rana. Akwai lokacin da a Maiduguri a masallacin Indimi yana yin muhadara akan wannan abubuwan, wallahi muhadarar sai tashi aka yi, wallahi bai iya karasa ta ba. Deputy gwamna na wancan lokacin yana nan bai mutu ba, yana raye, a je a tambaye shi, shi ma shaida ne ai irin gudunmuwar da malam ya bayar akan fahimtar da waɗannan yara da ɗora su akan hanya wacce take ta daidai ta hanyar ilimi da kuma karantarwa.
To ina so mutane su gane, shin ita wannan aƙidar akan menene ta kafu? Idan mun san akan me ta kafu, to sai mu gwara mu ga shi kuma an Jafar akai haka ya kafu. Duk wanda ya san wannan aƙida, sun tafi ne akan kafirta dukkan shugabanni tare da duk waɗanda suka yarda da shugabancinsu, kuma a yaƙe su da takwabi. Su a wajensu duk wani shugaba da yake kan kujera kafiri ne, wanda ya yarda da shugabancinsa ma kafiri ne, kuma ya halatta a yaƙe shi, kuma shi yasa suke zuwa su kashe wanda suka ga dama. Ba su yi wa kowa abu nan, su sun faɗa sun ce abin da suke kai kenan. Dan Allah, haka Malam Jafar yake? Abu na biyu, sun haramta ilimin boko da yin karatu a makarantun boko, sun ce haram ne, shi yasa ma aka ce musu Boko Haram. Ba su ɓoye ba, suka ce ba su yadda ba, haram ne. Dan Allah, akwai ranar da Malam Ja'far ya taɓa cewa boko haram ne, kar a yi ilimin boko? Shi ma fa ya buga ya je ya yi ilimin nan na zamani a tsarin karatun zamani, ya yi digiri, ya yi masters, har Sudan ya buga ya je ya yi karatu ya masters. ‘Ya'yansa fa sun yi karatu, har yanzu ‘ya'yansa fa ɗalibai ne, sun yi karatu, suna aikin gwamnati yanzu haka. Da rana ɗaya bai taɓa gaya musu ba. Mu almajiransa ne mu. Ya taimaka mana a rayuwa, ya taimaka mana a ilimi, daidai da rana ɗaya bai taɓa gaya mana wannan mun koya ba. Da ya koya mana da shi za ku ji muna amai, amma ba shi ya koya mana ba. Yanzu adalci ne wannan mutumin arzikin ya zo ya faɗi wannan magana? Sun tafi akan cewa aiki ma da hukuma, aiki da gwamnati, aikin gwamnati ma haram ne. Shiga soja haram, shiga ɗan sanda haram, shiga immigration, shiga custom, shiga kaza da haram ne. Dan Allah, duniya an taɓa jin Malam Ja'afar ya yi wannan da'awa? Allah ya isa, an zalunce shi. Kuma wallahi ina shaida maka na arzai, wallahi idan baka tuba ka nemi afuwa ba, ina gaya maka sai ka yi hisabi da Malam Ja'far a kiyama, ba da shi ba, da mu ma almajiransa tukunna. Kuma kar ka bari ka mutu baka tuba ba. Allah ya baka ikon tuba. Demokaradiyya, harkar siyasa a wajensu haram ne a yi siyasa, ko a fito zaɓe, ko a ce a yi zaɓe, ko a yi kaza, ko a yi kaza, ko a yi kaza. Dan Allah, Malam Jafar ya taɓa cewa kar a je a yi demokaradiyya? Har ya mutu yana da katin zaɓe a matsayinsa na ɗan ƙasa, yana da katin ɗan ƙasa. An taɓa ji a karatunsa? To yaya wani zai zo da furfurarsa ya buɗe baki ya faɗi wannan magana ta ƙarya? Kana ƙarya ta molo, kana yaɗa a duniya, sun maka Allahu Akbar, sun barka da bala'i. To za ka zo kai bayani. Kun ga waɗannan su ne aƙidun waɗannan mutane akan abin da suka ginu. Kuma aƙida ka da'awar Malam Jafar kwata-kwata ba akan wannan take ba. Wannan yau da gobe da rubuce-rubucensa da karatukansa ya tabbatar da wannan. Abu na shida, Malam Jafar da kansa yake cewa na zaunar da wannan yaro kamar yadda yake faɗa, mun zauna da shi, na ce ya kawo dukkan matsaloli na addini da suka dame shi, ya faɗa, ya yi bayani, na ba shi shawara, na ce ga wani littafi je ka karanta, zai baka amsa duk matsalolinka. Na ce ka ɗauki littafin nan ka yi photocopy ɗinsa don kar ka manta. Ya ce ni na ba shi fa littafin da zai je photocopy. Malam ka duba, kamar Malam Jafar ya san za a zo mai shari'a zage shi. Abin da zai nuna maka baya tare da wannan aƙidar, kuma ba haka ba ne abin da malamin nan ya faɗa. Has mutanen nan har ya mutu har ya bar duniya ba su daina kafirta shi ba. Da an kira Malam Jafar, mu ɗin nan an kira mu an ce mana Jafar kafiri ne, wallahi kafirta shi suke, sun ce ɓatacce ne duk ƙoƙarin nan da yake yi. To yaya shi ya jagoranci faɗan da yaƙin kuma za a ce sun kafirta shi? Wanda kuma yau abin nan gashi a rubuce, sun ce mai ɗagutu, ɗagutul murji'a, sun gaya masa. Suka ce ai ba musulmi ba ne, ai ya ridda. Ƙarar suka ce ya ridda, suka ce Jafar ya ridda. Suka ce ba shi ba, duk wanda yake tare da shi akan da'awarsa shi ma kafiri ne. Haka suka faɗa. To wannan kaɗan ne daga cikin abin da wannan mutumi ya faɗa na ƙarya. Na faɗa ne dan na ce ƙarya ne, abin da na faɗa na yi daidai ko? Dan na ƙaryata abin da ya faɗa. Saura ya je faɗi wani abun kuma ya zo mana da wani rubutu na ilimi.
Kuma muna kira ga gwamnati a ƙarshe, kullum muna cewa a zauna lafiya, ba wai don muna jin tsoro ba ne. Bakin da wani zai zo ya magana ya ce kaza, wallahi muna da shi har da ziyada. Duk abubuwan da ake faɗa da kaza da kaza da sauransu, wallahi tallahi malam muna sani. Kuma wallahi in ban da kara ba da neman a zauna lafiya ba, kai da kake magana kana cewa kaza, kana zagin Ahlus sunna, kana yi musu yarfe, kana cewa kaza, kaga wannan littafin Jawahirul Ma'ani, to ina maka albishir, in baka daina wannan maganganun ba za mu fito da shi, za mu sa shi a majalisi mu rinka karanta abin da ke cikin sa dan mutane su ga meye aqida ka take ɗauke da shi. Ba shi ba, akwai wasu littattafan. Kuma wallahi azimu da na so da babu lokaci ba, wallahi sai na yi maka probin maganganu na rashin kirki, na sabawa Allah, na shirka da kafirci da hada Allah da wani Allah da bautar wani Allah da waye da sauransu, abin da kuke da'awa akai da ku da almajiranku da malamanku. Ka bubbuga misali akan wane wane ba ruwanku da shi, ƙarya kake yi. Ai a cikin littattafanku suka samu duk abin da mawaƙan nan suka faɗa na zagin annabi, wallahi tallahi yana cikin littattafanku. Kuma sai mu fito mu faɗa, saboda manya magabata sun gaya mana cewa a zauna lafiya, ya haƙuri kurin. Mutane suna fahimtar addini, ba sai an ta wannan hayaniyar ba, ko mun goyi baya. Amma wallahi in ya ci gaba da wannan bayanin, na rantse da Allah sai mun fitar da takaddun da littafan da photocopy su mun nuna wa duniya, gashi na isa zuwa ƙaryata. Har kana da bakin da zaka zo ka faɗi wannan maganar, ba daidai ba ne. Amma har yanzu muna maka uzuri da dattijantaka da shekaru da albarkacin 'ya'yanka a na kusa da kai akwai namu wallahi. Idan baka sani ba, wallahi muna shaida maka a gidanka wallahi da na kusa da kai wallahi akwai namu. Da haka mu abin da muke so ka tuba, kuma muna shaida maka wannan abin da kake ƙarya kake yi, ba daidai ka faɗa ba, kuma ilimi ne ya ƙaryata ka, kuma gashi na faɗa. Ai ba wanda bai san Jami'ar Bayero ba. Gobe in an ƙaryata ne a je Jami'ar Bayero, akwai littafan nan ana sayar da su dubbai, za a je a saya, mutum ya je nema ya karanta duk abin da ya shafi Boko Haram. Gashi an yi conference aka yi. Dama idan duniya tana so ta tabbatar da meye gaskiyar abu, to sai ta ba wa masu ilimi duk duniya ta ce su yi bincike. Har wanda ba 'yan Najeriya ba ma sun kashe dalolin miliyoyi na kuɗaɗe da nerori, sun zo sun yi bincike akan wannan abun, sun kwana a hanya, sun shiga ƙauyuka, sun fidda facts, sun yi bayani akan wannan abun. Kai kuma ka zo kana faɗa wani abun da yake babu shi a ilimi. Da haka muna fatan hukuma ta ji wannan abin da ya faɗa, gashi nan yana yawo a duniya, kuma fa lallai a gyara. Kuma mutum da dattijantaka irin wannan ba irin sa ya kamata ba. Akwai ƙanana marasa hankali suna yi wannan, an sani wa yake ma kula su, amma kai bai kamata ka shiga layin cikin wannan shirbishi da rashin hankali ba. Kuma wallahi malam, in kun ga yadda Ahlus sunna suke girmama mutumin nan, muna zuwa taro, muna zuwa mitin, wallahi tallahi zuwa muke muna gaishe shi, wallahi muna ganin girmansa, muna mutunta shi. Amma ka duba abin da ya mana wannan mutumin yau, ba daidai ba ne wallahi malam, abin da kai kuskure. Ko muna kira ga sauran 'yan uwa mabiya, zaman lafiya muna neman sa tabbas, ko mu haɗa kai mu yi abin alheri. Akwai abin da muke tarayya, mu haɗu mu taimaki ƙasa, mu taimaki mabiya, mu taimaki al'umma, kar mu bar fitina ta shigo tsakaninmu. Wannan muna kansa, muna goyon bayansa, amma ba za mu aminta wani ya zo yana mana ƙarya yana yaɗa a duniya ba, za mu bari ba, ba za mu aminta ba. Kuma wannan bayanin da kai zai jangalo abubuwa ne da yawa waɗanda ba su da daɗi. In mun ga dama za mu yi watanni muna ta karatu, wallahi sai an ce mu yi haƙuri akan taɓargaza da ɓarnar da ke rufe a cikin abubuwan da kuka yi wallahi. Fatan mu Allah ya bashi ikon tuba, Allah ya bashi ikon gyarawa, kuma ya je ya janye wannan magana da yayi, ya je ya canja wannan bayani da yayi. In ba haka ba, ya saurari abin da kuma zai biyo baya, ba sai an zo ana ta wani jayayya ana cewa kaza ana cewa kaza. Kuma hukuma lalle ta shiga cikin wannan abu. Gashi nan kasa ɗin yana yau, ba ƙarya muka masa ba, kowa ya sa a gidansa ya ji. Yaya mutum ya mutu zaka kira shi ka ce mai mugu, kana kakkadawa ka ce wai shine ya jagora aka kakkashe mutane, kuma hada hadawa da mabiyansa. To mu nan duk mabiyansa ne, Najeriya mabiyansa ba za su irgu ba, da ƙasashen Afirka gaba ɗaya, duk gaba ɗaya mu ka jefa mu ka ce kaza. To me yasa hukumar bata zo ta kama mu yanzu ba? Ga mu nan muna yau ba. La ilaha illallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.